Mun gode ƙwarai, Allah ƙara buɗi.
Allah ya saka musu da aljanna Firdausi. Mun gode, Allah ya biya.
Tallafawa marayu da kayan abinci aikin alkhairi ne da kwamitin masallacin Juma'a na Imamu Malik da ke rukunin gidajen gwamnati na Rijiyar Gabas Gusau ya bullo da shi tun a shekara ta 2023. A bana ma wannan aiki na alkhairi ya gudana ta hannun kwamiti na musamman da aka kafa don tallafawa marayun. Shugaban kwamitin, Malam Yawo Ahmad Daraja Kaset, ya ce kwamitin ya tara gudunmuwa ta fiye da naira 400,000 waɗanda aka yi amfani da su wajen sayan shinkafa da taliya spaghetti domin rabawa marayu fiye da 30, ƙari ga gudunmuwar masara tiya 15 da kwamitin ya samu.
To alhamdulillah, 30 ɗin sai muka ga kowace ga masara za su samu rabin tiya. Sannan abin da ya shafi shinkafa, mun ba kowane maraya guda ya samu tiya 3, ya samu taliya guda uku. To alhamdulillahi, mun samu ƙari duk da haka, wanda gidan da mun kasan sun yi buƙatuwa, to abin da ya rara muna ƙara masu.
Shugaban kwamitin rukunin gidajen gwamnati na Rijiyar Gabas, Alhaji Jibril Dango, ya ce tallafin na da manufar rage wa marayu mabukata da ke unguwar raɗaɗin halin da suke ciki.
Muna fatan baɗuwar haka za mu samu wasu hanyoyi waɗanda za mu ƙara samun tallafi waɗanda za mu gudanar da waɗannan abubuwan idan Allah ya kai.
A wata gajeruwar nasiha da ya gabatar, na'ibin babban limamin masallacin, Malam Tukur Ilyasu, ya yi tsokaci game da falalar da ke tattare da tallafawa maraya a musulunci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa mai taimaka ma maraya da bazawara wadda take ba ta da miji, sai manzo Allah ya ce ni da shi a cikin aljanna. Sai annabi daga hannu sai ce hakaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hannu guda biyu ce kenan zai shiga aljanna shi wanda mai taimaka amma ya sani.
Yayin da kwamitin tallafawa marayun na rukunin gidajen gwamnati da ke Rijiyar Gabas Gusau ke jaddada godiya ga waɗanda suka ba da tallafi da kuma gudunmawa ta kowane ɓangare ga samun raba tallafin na bana. Kwamitin ya kuma sanar da aniyar fitowa da wani tsarin zabarar da masu zarafi tallafawa harkokin karatun marayun na addini da na zamani domin inganta rayuwarsu. Jamilu Ibrahim.